Abuja, Wike ya bayyana dalilin da ya sanya ya je kafa da kafa har wannan fili aka samu sa'in sa tsakaninsa da wannan jami'in soji. Da ya bayyana yadda abin ya faru tun da farko, bari ku ji abin da ya ce. Tun da farko ya bayyana cewar zarge-zarge da yake da shi akan wannan fili na cewar filin bai da takarda, don haka ya tura ma'aikata domin su gane wa idansu su kuma tsaya don yin abin da ya dace akan wannan fili, inda suka tadda jami'an soja an jibge a wannan guri. Ya kuma shaida wa duniya cewar daga nan ne fa ya tashi daga ofis ɗinsa bayan ya samu rahoton sojoji sun tare wannan guri, sun hana kowa shiga, ya je domin ya gane wa idansa kuma ya shiga guri. Yana mai tabbatar da cewar bai je don ya wulaƙanta soja ko ya ci mutuncinsu ba, domin kuwa shine ma gwamnan da a cikin jerin gwamnonin Najeriya babu wanda yake taimakawa sojoji kamar sa, yana matuƙar taimaka musu. Don haka ba cin mutuncin su yayi ba, ba kuma cin mutuncin su ya je yayi ba. Bayan ya je ne kuma ya tarar an zuba waɗannan jami'an soji, da ya zargin cewar jami'an sojin fa suna dukan ma ma'aikatan gwamnati waɗanda ya tura, don haka ba zai zuba ido ko kuma bai kamata ya zauna a ofis ya zuba ido ana cin zarafin ma'aikatan gwamnati waɗanda ya tura wannan guri ba tare da yayi wani abu a kai ba, domin kuwa in ya zuba ido yana zaune a ofis su kuma suka je can ana musu wannan wulakanci, to fa ya ce ba za su yi abin da ya dace ba. Wike ya bayyana haka ne a jiya Alhamis 13 ga watan 11 na shekarar 2025 a taron manema labarai da ya gudanar a birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda idon ku yake gane muku, ko da cewar a taron da ya gudana na manema labarai bai fa ba da dama 'yan jaridu su yi masa tambaya ko ɗaya ba, face dai bayyana fahimtarsa da ra'ayinsa da matsayarsa da kuma yadda abin ya samo asali har ta kai ga an samu wannan sa'insa. Yana mai tabbatar da cewar ba zai taɓa cin mutuncin jami'an soji ba kuma ba zai bari a ci mutuncinsu ba, kamar yadda ya je kafa da kafa don gane wa idansa da kuma ƙoƙarin hana cin mutuncin ma'aikatan gwamnati. Wannan yana zuwa bayan sato kasa katsi da aka samu a farkon wannan makon tsakaninsa da wannan matashin soji mai suna M Yarima a birnin tarayyan Abuja, da ya yi yunkurin shiga wani fili a wannan yanki da kuma wannan soja ya hana shi, inda sojan ya tabbatar da cewar umarni aka bashi daga sama na hana kowa shiga wannan guri. Filin da Wike ya yi zargin cewar mallakin tsohon hafsin sojin ruwa ne a Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.